Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma kamar wani lokaci da farko ga muhimman kanan su. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa Osinbajo ya gana da delegate a Jigawa, inda ya ce Najeriya na buƙatar mafi ƙwarewa. Har yau kuma za ku ji cewa an sassauta dokar hana fita a jihar Sokoto. Har yau wata 11 kenan babu ɗuriyar 'yan matan sakandaren kwalejin tarayya na Yawuri da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su. A ɓangaren labaran ƙetare kuwa, Mali ta yi bangwana da G5 Sahel, inda a ɓangaren labaran wasanni NFF ta naɗa tsohon kocin Sporting Lisbon da Porto Jose Peseiro kocin Super Eagles. To kanin labaran namu kenan, domin sauraron cikakkun su daki-daki, sunana Nasiba Adam Idris. Masu ruwa da tsaki da wakilan jam'iyyar APC a jihar Jigawa sun gana da mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ranar Asabar a Dutse, babban birnin jihar, abinda mataimakin shugaban ƙasar ya ambata da kyakkyawar tattaunawa. Kamar yadda ya zo cikin wata sanarwa daga mataimakin shugaban ƙasar kan kafafen watsa labarai da hulɗa da jama'a Mr. Laolu Akande, ziyarar Osinbajo zuwa Jigawa ta ranar Asabar na cikin ziyarar tattaunawa da masu ruwa da tsaki da wakilan jam'iyyar APC da ke faɗin ƙasar nan. Kuma babban manufar hakan ita ce yanke hukunci kan zaɓuɓɓukan shekarar 2023 bisa duba da abin da ya fi dacewa da ƙasa Najeriya. Ya ce da zuwan mataimakin shugaban ƙasar birnin Dutse ya samu tarba daga tawagar magoya bayansa a filin jirgin sama da kan hanyoyi da jigajigan jam'iyyar APC da manyan ma'aikatan gwamnati, wanda suka samu jagorancin sakataren gwamnatin jihar Alhaji Abdulkadir Fanini Adamu, wanda ya wakilci gwamna Muhammadu Badaru Abubakar sakamakon ya yi tafiya a lokacin ziyarar. A ɗakin taron zaman tattaunawa da wakilan, wanda kuma aka ba da bigiran yin tambayoyi da ba da amsoshi, mataimakin shugaban ƙasar ya sake maimaita hangensa kan cewa hukunci akan zaɓuɓɓukan shekarar 2023 su zamo akan abin da zai zamo alkhairi ga ƙasa, makomarta da kuma gobanta. Wakilai waɗanda suka yi jawabi a yayin zaman sun haɗa da mambobin majalisar jihar, ma'aikatan ƙananan hukumomi da kuma shugabannin mata da sauransu. Da dama daga cikin wakilan sun yi magana ne akan nasarar da aka samu akan shirin nan na SIP, musamman ma ta ɓangaren ciyar da yaran makarantu, wanda wakilan suka ce hakan ya kawo ayyukan yi da dama ga mata. Haka kuma sun yi yabi gudunmawar da mataimakin shugaban ƙasar ya bayar a ɓangaren da kuma yabon wasu nasarori da gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari suka cimma, wanda suka hada da ƙoƙarin samar da taki cikin rahusa ga manoma, ta gomashin da jihar Jigawa ta fi cin moriyarsa. Gwamnatin Sokoto ta sassauta dokar hana fita na sa'o'i 24 da ta kafa a jihar sakamakon zanga-zangar da ta barke kan kama waɗanda ake zargi sun kashe ɗalibar da ake zargi ta yi ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ɗaruruwan al'umma ne suka fito kan titi suna neman a sako waɗanda ake zargi da hannu a kisan ɗalibar da ake zarci ga ɓatanci ga fiyayyen halittan. Amma zanga-zangar ta rikide zuwa tashin hankali tare da ƙona tayoyi akan titina da wawushe shaguna da kuma toshe manyan tituna kafin jami'an tsaro suka harba hayaki mai sa hawaye domin tarwatsa masu zanga-zangar, lamarin da ya sa gwamnan jihar Aminu Waziri Tambuwal ya kafa dokar hana fita. A wata sanarwa daga kwamishinan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a na jihar Sokoto Isa Bajini Galadanci ya ce bayan nazarin yanayin tsaro an sassauta dokar ta ɓacin, inda ta koma daga magariba zuwa wayewar gari. A cewar gwamnati, an yi hakan ne domin ba mutane damar gudanar da harkokinsu na yau da gobe. Gwamnatin jihar duk da haka ta yi kira ga al'ummar Sokoto da su kasance masu zaman lafiya, tana mai cewa ba za a amince da duk wanda yake taka doka da oda ba. A ranar Litinin ne raguwar ɗaliban sakandaren Yawuri a jihar Kebbi wanda ke arewacin Najeriya ke cika wata 11 a hannun 'yan fashin daji. A tsakiyar watan Yunin bara ne 'yan fashin dajin suka auka kwalejin tarayya ta Yawuri kuma suka yi awon gaba da gwamman ɗalibai. Sai dai kuma 'yan fashin da suka yi garkuwa da ɗaliban sun saki dukkanin mazan da ke hannunsu, amma suka ci gaba da riƙe matan.
A yammacin ranar Lahadi, iyayen ɗaliban sun gudanar da taro game da wannan lamari, kuma ɗaya daga cikin ya ce har yanzu ba su ɗebe tsammanin sake haɗuwa da 'ya'yan nasu ba. Mahaifin ya ƙara da cewa suna zargin cewa babu abin da gwamnatin jihar Kebbi ke yi don ganin ta ƙwato musu 'ya'yansu daga hannun 'yan bindigar. Da yake magana kan gwamna Atiku Bagudu, mahaifin ya ce gwamnan ya alƙawarin cewa zai kuɓutar da yaran gaba ɗaya, to amma a yanzu idan sun tuntuɓe shi wayarsa baya ɗauka. Rahotanni sun ce an kasa cimma matsaya tsakanin ƙungiyar malaman jami'o'i da gwamnatin tarayya kan yajin aikin da ƙungiyar ta shafe watanni tana yi. Tun watan Fabrairun shekarar 2022, ASUU ta shiga yajin aiki, haka ma ƙungiyar ma'aikatan jami'a sun shiga nasu yajin aikin daga baya kan wasu buƙatu da ƙungiyoyin suke son gwamnati ta cika musu. Rahotannin sun ce ɓangarorin sun tattauna a ƙarshen mako, amma babu wata matsaya da aka cimma tsakanin shugabannin ƙungiyar malaman ASUU da ƙungiyar SSANU da NASU da kuma ɓangaren gwamnati. Shugabannin ASUU sun ce gwamnati ta yi musu alkawari tun watan Disamba shekarar 2020, amma har yanzu ba abin da aka yi a cewar tasu. Dillalan man fetur a Najeriya sun yi barazanar ɗaukar kowane irin mataki na 'yanto kansu daga tarnaƙin da suka ce gwamnati ta saka su wanda kan iya illata sana'ar tasu. Kamfanin man fetur na Najeriya ya jima yana shaida 'yan ƙasa cewa ya yi tanadin isasshen mai da zai wadaci buƙatun ƙasar na tsawon lokaci, sai dai dakon man ne ke fuskantar ƙalubale, abin da yasa ake ta samun dogayen layuka da kuma tsadar man a wasu sassan ƙasar. Su kuwa dillalan man 'yan kasuwa sun jima suna koka kan cewa gwamnati ba ta biyan su kuɗin dakon man, abin da ya sa suke biyar biliyan nerori. Siraja Yahaya Kamba, shugaban ƙungiyar dillalan mai na Depot na Gusau, ya ce wata 11 kenan ba a biya su kuɗin dakon man ba. To kuma idan muka koma ɓangaren labaranmu na ƙetare. Duk da matsin lamba da take fuskanta daga waje, gwamnatin mulkin soja a Mali ta raba gari da G5 Sahel bayan da aka hana ta shugabancin karɓa-karɓa na ƙungiyar. A cewar wata sanarwa da ta fitar a birnin Bamako, Mali ta sanar da janye dakarunta daga cikin sojojin karo-karo na ƙasashe biyar bisa zargin ƙungiyar da zama 'yar kora ta wasu ƙasashen ƙetare. Matakin gwamnatin Bamako na zuwa ne bayan da aka kai ruwa rana game da batun gudanar da taron kolin shugabannin ƙasashen G5 Sahel a Mali sakamakon kujerar naƙi da wata ƙasar ta hau bisa hujjar cewa Mali na fuskantar ruɗanin siyasa a cikin gida, batun kuma da ya harzuka sojojin da ke mulkin ƙasar. Tun bayan kifar da gwamnatin farar hula da kuma amincewa da sojojin hayar Wagner na Rasha, Mali ta shiga zaman doya da manja da wasu ƙasashe wanda har ta kai Faransa janye dakarunta da ke yaƙi da ta'addanci a ƙasar, baya ga wasu jerin takunkumai daga ƙungiyar ECOWAS ko kuma CEDEAO. To kuma a ɓangaren labaranmu na wasanni, hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya wato NFF ta bayar da sanarwar naɗa Jose Peseiro a matsayin sabon kocin Super Eagles. Hukumar ta ce Jose Peseiro, wanda ɗan asalin ƙasar Portugal ne, shi zai jagoranci Super Eagles. NFF ta sanar da matakin ne cikin wata sanarwa daga kakakinta Ademola Olajire. Sanarwar ta ce zai fara jagorantar tawagar Super Eagles a ziyarar da za ta kai Amurka a wasannin sada zumunci. Tsohon ɗan wasan Super Eagles Finidi George da Salisu Yusuf za su zama mataimakin sabon kocin. Jose Peseiro, wanda tsohon kocin ƙungiyar Sporting Lisbon da Porto ne, ya horar da Venezuela da Saudiya. Ya horar da ƙungiyoyi a Afirka da ƙasashen Larabawa da suka hada da Al Ahly ta Masar da kuma Al Hilal ta Saudiya. A gefe guda kuma, Juventus za ta gudanar da sabuwar tattaunawa da wakilan ɗan wasan Manchester United da Faransa da ke buga tsakiya Paul Pogba mai shekara 29 a ranar Litinin. Ɗan wasan Faransa Kylian Mbappe mai shekara 23 ya ce kusan ya yanke shawara kan makomarsa, don haka nan ba da jimawa ba zai sanar da zaɓinsa. Ana dai cewa yana gab da bankwana da Paris Saint-Germain. Arsenal na duba yiwuwar sayar da ɗan wasanta na baya Gabriel ga Juventus. To kuma wannan rahoto na wasanni shine kawo ƙarshen labaran na yau, amma kafin ne salama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta shafukan sada zumuntanmu da saƙa da Facebook, Twitter, Instagram da YouTube, dukansu at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman ma wanda ya tace mana labaran na yau, Bashir Musa, sai kuma ni Nasiba Adam Idris da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar Unity TV. Sai an jima.
Labaran duniya.
Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.